Bayan yarjejeniya da ƙasar American ta yi da su da dakarunmu na Gaza, to a yau yau ɗin nan fa abinci ya fara shigowa cikin Gaza, wato ana kiyasin cewa mota sama da 1000 ne za su shigo, banda kayayyakin abinci kuma banda kayayyakin masarufi wanda za su shigo. Wannan ya kamata mu yi wa dakarunmu na Gaza da kuma mutanen Gaza addu'a bisa jajircewa da suka yi duk da ruwan bama-bamai da ake musu na safe daban na rana daban, sai da ta kai ta kawo aka tabbatar da cewa mutuwa ba za ta sa su yi saranda ba, kuma sannan bama-bamai ba za su sa su yi saranda ba. Wanda aka yaudare su a baya da zimmar sulhu, abun ya ƙi gagara. Yau gashi ƙasar American ta zame tana so ta ceto fursunoninta guda yan fursunoninta, sai da ta je ta zauna da su, suka yi ajiye mata yarjejeniyoyi, sannan suka yadda, sannan suka ba da guda ɗaya. Har yanzu akwai sauran sama da 20 a wajensu, wanda kuma haka za a ci gaba da yi. Kuma wannan ba shi yake nuna cewa wai ƙasar Yahudu ta daina kai hari ba, suna nan suna gwabzawa da su da ƙasar Yahudu, amma babu hannun American a ciki. To yanzu dai kusa yan uwanmu na Gaza addu'a, abinci sun fara shigo musu da magununnuwa da kayayyakin abinci, sun saki firsin guda ɗaya, kuma za a zo a ci gaba da zama sannan a ƙara gani. Amma maganar tsagaita wuta fa sun riga sun yanke tsakaninsu da ƙasar Yahudu, saboda ta ci amanar su, ta yaudare su. Ba maganar tsagaita wuta, haka za a ci gaba da yi, kuma haka za a ci gaba da fafatawa. Amma dai American ta zagaye tana so ta ceto mutanenta, kuma sannan American ta riga ta cire hannunta daga ƙasar Yahudu, sai abin da kuma muka gani nan gaba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma ba shi ne zai sa wai ƙasar Yahudu ta dakata ba, dan a yanzu nan ma tana kai hari wasu gurare. Amma dai duk da haka dakarunmu sun yadda abincin ya shigo. Duk wanda Allah ya zai rayu, zai rayu, kuma in Allah da mu ne da nasara. Jama'a, wa'annan mutanen ba sa jin kira. Duk mutuwa bata ta sun yi saranda ba, an kashe su bai sa sun yi saranda ba, kuma suna nan akan bakarsu, kuma suna nan akan ceto ƙasarsu da kuma ceto al'ummarsu. Yau gashi ƙasar American da kanta sun yi yaudaran, an yi amfani da munafukan Larabawan, an yi komai, yau gashi ba a samu nasara a kansu ba. Amma da yake sun riƙe Allah kuma suna neman 'yancinsu, kuma Allah yana taimakon su, sai da aka zame aka je aka yi zama. Duk da fa wannan makotan inda aka shigo da abincin nan fa duka ƙasashen musulmai ne suka zagaye su, amma da su aka haɗa baki aka rufe bodar, aka hana a shigo sai an ba da okay. Yau gashi da yake an yarjejeniya, sun saki boda, abinci da ruwa da kayayyakin abinci yana shigowa, kuma dolen dole, ko suna so ko ba sa so, sai an shigo da shi din, saboda an buga ƙarfin, an buga ƙarfin, an kashe, an buga ƙarfin, an kashe, amma sun ƙi saranda kuma suna kan bakarsu. Kuma idan an shigo din ba a komawa. In dai za su shigo da kakinsu, to wallahi ba za su koma ba. Amma in wuta ne wannan za su kashe dai talakawa da wanda ba ji ba su gani ba. Amma cikin ikon Allah gashi nan yanzu an yarjejeniya, abinci sun fara shigowa, kuma za mu ga abin da za a yi nan gaba. Kuma ana nan dai ana ta fafatawa, suna harbawa kuma su ma suna harbawa, kuma dakarunmu na ta bakin ruwa ma suna harbawa. Saboda haka a ci gaba da musu addu'a, Ubangiji Allah ya taimake su, Allah ya tsare su, Allah ya ɗaura su akan Yahudawan nan da kuma Turawan nan da kuma munafukan musulmai da suka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Da Allah sako ne nake so na tura akan wayanda suke so su zo aikin haji kuma ba su da otel. E, ba wai wayanda gwamnati ta ɗauki nauyin su ba, kai ko da ma gwamnatin ce ta ɗauki nauyin ka, kai ko da gwamnatin ce ba ta da otel inda za ta zauna a cikin Maka, to ni ina da otel. Ina da gurin zama da Allah ina buƙata da wanda suka biyo state state, da wanda kuma suka biyo wayanda da wanda suka biyo international ba su da gurin zama, to ni Ali Suwaga ina da gurin zama. Da Allah duk wanda yake buƙata ya min magana ta DM. Idan hotel kake so kusa da harami akwai shi, in ma cikin harami kake so akwai shi, in mai sauƙi kake so akwai shi, in ma mai tsada kake so akwai shi. Duk wanda kake buƙata to za mu nema maka shi a cikin sauƙi, kuma insha Allah har kai gama aikin hajjin ka ka gama, to za a gama shi a cikin kwanciyar hankali, babu wani abin da zai dame ka. In ma kana buƙatar wai direba ne wanda zai dinga kai ka gurare, duk muna da su. Saboda haka da Allah duk wanda yake buƙata ya bi ni ta DM, kuma kar ku ji komai, kun dai san duk abin da ya fito daga gurina, in Allah da ba za a samu matsala ba, ba za a taɓa samun matsala ko kaɗan ba. Kowa ina kuke son otal, kuma ko kun kai ko dubu dubu nawa ne, da Allah ku yi min magana ta DM, zan ajiye muku lamba na, kuma zan gyara muku guri, za a za'iza muku inda kuɗin ku, in ma sai kun zo ɗin, duk yanda kuke so za a yi muku, ko da kwamitin nawa ne. To duk mai buƙata wanda yake so ya shigo cikin Saudiya da gun masaukinsa da komai da komai da komai, to muna da shi, da wanda suke biyo gwamnan da kuma wanda suka biyo international. To da Allah ina buƙatar cewa duk wanda yake buƙata a cikin Maka yi min magana, kuma yana buƙatar wannan sharing ɗin. Masoya na, ku min sharing saboda masu zuwa. Kai ba Najeriya kaɗai ba, duk inda kake, Niger ne, a'a Ghana ne, a'a Burkina Faso ne, a'a Mali ne, duk inda kake, in dai sako na ya kai ma kana buƙata, to ka yi magana, baka da matsala in Allah so yarda. Saboda haka a yaɗa mu.